Ko an zo maganan zoning, zan magance ni ban yarda da nan ba. Fakat shine kamata ce a yanzu a kalli duniya take, ko ina an ci gaba, ko ina ana magana gina ɗan adam. Aka cewa me za mu yanzu a Najeriya nan, tunda mu ne bakar fata, shugaban bakar fata, me za mu wanda yake za a ga cewa mun gina 'yan Najeriya da Najeriya a matsayin haɗin kai da zaman lafiya da kuma arzikin ƙasa. So ka ni a gona mai yin wannan aikin ko ina zai fito, wallahi na yadda ko ina zai fito, ko kudu ko arewa, ko kirista ko musulmi, ko angas ko berebe, ko duk dai zai iya akan magana aikin Najeriya, na yadda wallahi bashi. Don magana shine wannan ɓangaren ina ya kai mu a yanzu. Wato wani lokacin sai abu ya ban dariya, sai shi ne na nishaɗi da jin daɗi da dariya akan su mutane APC da shugaban su Buhari. Kamar saufa kan saufa me suka ce ne Buhari fa ya fito ga duniya cewa wannan tallafin ƙarya ne, damfara ce, sata ce. Ba ka faɗa ba?
Wataƙila ko ya gano.
Ban gane ba, ban gane ganuwa ba. Mutumin na ya shugaban Najeriya shekara 20 baya kafin lokacin nan. Ya yi ministan mai a Najeriya. Amma isan bai san me yanayin Najeriya ba, bai san yanayin mai ba. Ya zo ya kalli duniya, ya kalli ga wakili, ya kalli duniya, tsohon ministan mai ce tallafi ƙarya ce, wayo ne, dabara ce, sata ce ta yan PDP. To kaga ai rashin shi ya san har ga Allah ba gaskiya ke faɗa ba, amma ne akan matsayin damfara ya samu ƙuri'a. Kan mu sauka daga mulki ba abu bashi, ba abu bashi, ko ba abu bashi. Saboda haka Buhari ya hau, duk abin da aka samu a shekarar nan guda shashi na PDP an rusa. Yanzu ba mu da zaman lafiya, ba haɗin kai, ba ganin girman juna, ba amana, ba ga talauci. Kuma ya za mu ga cewa wannan yanayi na 'yan Najeriya mun gyara shi? Sai ku ce abin za mu shine mu fara zuwa wajen Obasanjo, mu je mu same shi, muka same shi, mu shi ɗaki mu da shi wajen mu bi da shi a ɗaki, daga mu sai shi, ba kowa, muka yi abin da muka yi.
To me kuka yi?
Shine me makoman Najeriya, wacce shi ya san matsayinta a duniya, shi yana kishin Najeriya, ya san yadda ya gyara Najeriya, ya san ka mai sauka matsayin Najeriya, me za mu yi? Saboda haka shine dole ga cewa duk abin da a Najeriya a kan daidai a PDP, aka cewa an buɗe filin nan, kowa da kowa ya shigo, da wanda aka ɓatawa, da wanda ya fishi, da wanda ya koma APC, aka cewa kowa ya dawo ga jam'iyyar da ke shekara 20 baya ƙarƙashin gwamnatin Ayu. Tun da ya faɗi zaɓe shekara 6 baya, mitin da ake jam'iyyar na ƙasa, ka taɓa ganin sa ya je? Bai taɓa zuwa ba. Ba abin da ke jam'iyya a matsayin campaign na gwamna ko na santa kaza za ka shi bayan za a zo a yi meeting ko na BOT ko na dattawan jam'iyya ko ba zuwa. Saboda haka me ka ga cewa mun rabu gida biyu ko kuma akwai rigima? Duk girman mutum, duk girman sa duniya, duk girman sa duniya, duk girman sa ba ya fi ubansa, ba ya da ya fi ubansa, duk girman sa. Irin sa na jami'a tafi tafi kamun zan shugaban kasa, ba fi da Obasanjo ba, ba fi da shi ba, ba fi da Yar'adua ba. Saboda ka zan shugaban kasa shi kenan, sai ce kenan ya zo abin shugabancin kasa ikon Allah ne, Allah ke barwa. Amma dai magana shugabancin na mutane akan jam'iyya, in bai zo shi ke zaman sa, ba dole ba ne.